Kaunatattun Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, kwanan wata 15 cikin watan Oktoba shekara 2022. Gaggautawar don ceto, gaggautarwa don ceto. Inda aka ba mu karatu na daga Roma Sura 13 aya 11 zuwa 13. Roma Sura 13 aya 11 zuwa 13. Gashi kuma kun dai san irin zamanin da muke ciki. Ai lokaci ya riga ya yi da za ku fara farka daga bacci. Gama yanzu mun fi kusa da ceton nan namu a kan sa'ad da muka fara ba da gaskiya. Dare fa ya ƙure, gari ya kusa wayewa, sai mu watsar da ayyukan duhu, mu yi ɗamara da kayan ɗamara na haske, wato sulkun haske. Mu tafiyar da al'amuranmu yadda ya dace a yi da rana, ba a cikin shashanci da maye ba, ko fasikanci da fajirci, ko jayayya da kishi ba. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Aya da cewa na daga Ibraniya Sura 3 aya 13. Ibraniya Sura 3 aya 13. Sai dai kowace rana ku ƙarfafa wa juna zuciya muddin akwai yau, don kada kowannenku ya taurare ta yaudarar zunubi. Ibraniya Sura 3 aya 13. Ibraniya Sura 3 aya 13. Sai dai kowace rana ku ƙarfafa wa junanku zuciya muddin akwai yau, don kada kowannenku ya taurare ta yaudarar zunubi. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Gaugatawa don ceto, gaugatawa don ceto. Kaunatattun Ubangiji, idan mutum ya yi barazana, yana iya kasancewa ba zai iya aiwatar da ita ba bisa ga halin da aka faɗa ciki. Wato idan mutum ya ce zai yi wani abu, ikon iya yin wannan abun zai dangana ne ga halin da aka kasance a lokacin da ake so a yi. Duk da haka, lokacin da Allah ya gargaɗi game da hallakar da ke gabatowa kuma ya ba da hanyar kuɓuta, da ya kamata mu kula da shi domin shi ne mafin ikon aiwatar da kome da ya ce zai yi, wato Allah kenan. Mutane da yawa sun yi ba'a game da gargaɗin hukunci na har abada mai zuwa wanda ke jiran masu zunubi ta wajen watsi da saƙon ceto. Wato, ko da yake saƙon ceto na zuwa akai-akai, amma da yawa an yi watsi da shi. Irin waɗannan mutane suna tunanin cewa kawai domin dawowar Yesu Kiristi har yanzu ba ta kasance ba. Wato, tun da jimawa, tun da daɗewa, shekaru aru-aru ana Yesu zai zo, Yesu zai zo, bisa ga ba a ga zuwansa ba, sai ana ga kamar labari ne kawai. Saƙon ba shi da wata matsala. Mutum na iya faɗin wani abu, amma ba ta yiwuwa ba, kamar yadda muka faɗa ɗazu. Duk da haka, sa'ad da Allah ne ya yi magana, shekaru dubai na iya wucewa, amma wannan kalmar har yanzu sai ta cika. Idan muka dubi Matiyu Sura 24 aya 37 zuwa 39, Matiyu Sura 24 aya 37 zuwa 39. Amma kamar yadda kwanakin Nuhu suka kasance, haka kuma zuwan Ɗan Mutum zai zama. Gama kamar yadda a zamanin da suke gaban rigiyawa, wato ambaliyar ruwa da za ta zo kenan, suna ci ana sha, ana aure ana aurarwa, har ran da Nuhu ya shiga jirgi. Ba su sani ba sai rigawa ta zo, ta kwashe su duka, haka kuma zuwan Ɗan Mutum zai zama. Wato, kaunataccen Ubangiji, mun san labarin Nuhu da ambaliyar ruwa da aka yi, kuma an nuna mana cewa lokacin da ake maganan nan mutane ba su yadda ba, amma a ƙarshenta mun san labarin abin da ya faru. Allah ya yi barazanar shafe dukan duniya da rigiyawa, kuma ya umarci Nuhu ya gina jirgi don ya ceci kansa da iyalinsa da biyu na kowane irin rayayyun halittattu, wato dabbobi.
Fiye da karni ɗaya, idan an ce karni wato century kenan. Fiye da karni ɗaya rigayawar bata yi ba, wato wannan ambaliyan bata afku ba. Amma Nuhu ya tabbata cewa ya gina jirgi sa'ad da tufana ta soma, wato tufana har yanzu ita ce rigayawa ko kuma ambaliyar ruwa. Sa'ad da tufana ta soma, waɗanda suka raina kalmar Allah sun hallaka. Bari Ubangiji Allah ya sa mu zama masu biyayya ga kalmar Allah. Amin. Akwai anabce-anabce da yawa game da Yesu Kiristi a cikin Tsohon Alkawari, amma cikar haihuwarsa ya zo bayan shekaru dubbai ne. Komai tsawon lokaci da ake gani za a ɗauka, tabbas kalmar Allah za ta cika. Waɗanda suke yin ba'a ga kalmar Allah a yanzu za su samu kansu da laifi, wato cikin kuskure. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da yin ba'a ko jayayya ga kalmar Allah cikin sunan Yesu. Amin. Wataƙila ana jinkirin ceto, wato maimako a karɓi ceto ana ce a'a, ai akwai sauran lokaci, ai yanzu ni matashi ne, ai ni budurwa ce, bari in na tsufa, a'a in na yi murabus da aiki. Wataƙila ana jinkirin ceto zuwa wani lokaci na gaba. Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi Korintiya ta biyu Sura 6 aya 2, Korintiya ta biyu Sura 6 aya 2 ya ce, domin ya ce na saurare ka a lokacin samun karɓuwa, na kuma taimake ka a ranar ceto. Gashi yanzu ne lokacin samun karɓuwa, gashi kuma yau ce ranar ceto. Kaunataccen Ubangiji, inda muka karanta yanzu yana gaya mana cewa ashe akwai ranar ceto ga kowa, kuma akwai ranar karɓuwa ga kowa. Kada fa ranar ceto ku ce ta zo yau, ku ce wai a'a sai gobe. Kada ranar karɓuwar ku ce ta zo yau, ku ce a'a bari in bari sai gobe. Gobe, wani ya ce gobe na da nisa, jama'a suka ce gobe na hannun Allah. Bari Ubangiji Allah ya sa duk wanda ranar karɓuwarsa ko kuma ranar cetonsa ko duka biyu suka haɗu a yau, bari Ubangiji Allah ya ba da zuciyan fahimta domin a yi na'am haka a rungumi Ubangiji a cikin sunan Yesu. Amin. Me yasa ake tunanin za a sake samun damar tuba kafin kirar ku gida? Idan an ce kira gida, wato mutuwa kenan. Me yasa ana ma mutum maganar ceto amma ana cewa i ba damuwa, akwai lokaci, akwai saura? Yaya aka yi aka san cewa za a samu zarafin sake tuba kafin tafiya? Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Wannan lokaci shine kawai wanda kuke da tabbacinsa. Yi amfani da shi don samun sulhu da Allah tun kafin lokaci ya kure. Bari Ubangiji Allah ya sa a ba da kai. Kaunataccen Ubangiji, idan aka ji wannan sako, aka ga kuma lalle an yi kuskure, an yi tuntuɓe, Littafi Mai Tsarki ya ce ko da yake adali zai faɗi sau bakwai, amma zai sake tashiwa. Iya, akwai tuntuɓe, akwai faɗiwa, akwai kuma tashi. A tashi a dawo gurin Ubangiji a tuba. Ya ce idan muka furta zunubanmu zai gafarta mana, zai kuma wanke mu daga su. Kaunataccen Ubangiji, wanda kuma gabaki ɗaya ba taɓa karɓan Yesu Kiristi ba ne, wannan zarafi ne. Ya ce idan kun ba da gaskiya gare shi cewa ya mutu ya tashi, kun ba da gaskiya cikin zuciyanku kuma kun furta da bakinku, to wannan ya nuna cewa kun karɓi Yesu. Roma Sura 10 aya 9 zuwa 10, Roma Sura 10 aya 9 zuwa 10. Idan muka yi furci bayan mun ba da gaskiya cikin zuciyarmu, to lalle mun karɓi Yesu. Bari Ubangiji Allah ya sa mu zama na Ubangiji a cikin sunan Yesu. Amin. Darasi inda aka mai da hankalinmu darasi ce, ya ce a ba da rai ga Kiristi a yau, ba gobe ba, yau. A ba da rai ga Kiristi a yau, ba gobe ba, yau. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon morar wannan. Amin. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Matiyu Sura 21 har zuwa 22.
Karatun Littafi Mai Tsarki na shekara-shekara, muna cin gaba da Matthew Sura 21 har zuwa 22. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.
Dogara ga sunan Yesu, takkan sa a sami rai. Gama ba ceto ga wani ba kwa hanya sai da shi.
Ba shakka ba wani hanya sai dai Yesu.